Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu gushe ba, muna cikin karatun littafin Ahalari, ko in ce mun koma baya, za mu ɗan sake maimaita wasu ɓarya daga cikin littafin. To, a karatun da ya gabata mun karanci muƙaddimar littafin gabaki ɗaya. To, za mu shiga fasalin farko, inda malam ya ce faslun fi taharati, ma'ana fasali wanda yake bayani cikin tsarki. To, wannan haka yake tsarin littattafan fiƙihu, duka suna fara littafin ne da faslun fi taharati, ma'ana fasali wanda zai bayani cikin tsarki. To, malam ya ce at-taharatu qismani, tsarki ya kasu kashi biyu. Akwai taharatu hadathin, akwai tsarkin kari, wa taharatu khabathin, akwai kuma tsarkin najasa. To, bambanci shine tsarkin kari baya wajabtar da wanka, amma yana wajabtar da alwala. To, tsarkin najasa wannan shi kuma yana wajabtar da ainihin wanka, kaman janaba da biki da haila. Ya ce wala yasihul jami'u, dukkaninsu biyu, ma'ana tsarkin kari da na najasan ɗin, ba sa inganta illa bil ma'i, sai da ruwa, at-tahiri, mai tsarki a ƙashin kansa, almutahhiri, mai tsarkake waninsa. Kenan ana tsarki ne da ruwan da ya haɗa siffofi guda biyu. Na farko at-tahir, mai tsarki, almutahhiri, mai tsarkakewa. To, wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu. To, wani ruwa ne wanda ya tattara waɗannan siffofi guda biyu, mai tsarki, mai tsarkake wannan? Ya ce huwa allazi, shine wannan da lam yataghayyar launuhu, launuhu kalansa, aw ta'muhu ko ɗanɗanonsa, aw ra'ihatuhu ko ƙamshinsa, lam yataghayyar, bai jirkita ba, bima yufariqu, da abin da za a iya rarrabewa da shi, galiban, a mafi rinjayi. Ma'ana yana nan a halinsa na ruwa sananne wajen kowa, babu wani abu wanda ya jirkita da shi, wanda da zaran ya shiga ciki za ka iya cewa abu kaza ya gauraya da wannan ruwa. Sai kama misali, ya ce kazzaiti, kamar mai. Shi azzaitu da assamnu da addasam dukkaninsu maiƙo ne, to amma da bambanci. Sai ce azzaiti, kamar mai, ma'ana mai wanda ake dafa abinci da shi, kamar yanzu muna da irin su man gyaɗa, su man diyamawar, su azir, su wanne, ga sunan dai. Wasamni, shi ma mai ne amma na shanu wanda ake fitarwa cikin nonon shanu. Waddasami, shi ma mai ne amma na ɓargo wanda yake cikin ƙashi. Kun ga duka dai maiƙo ne. Kenan abin nufi kazzaiti wasamni waddasami nan ma'anan shi maiƙo ne kawai. Abin da yake nufi, idan maiƙo ya shiga cikin ruwa, zai ainihin jirkita ruwa ɗin, zai cire masa ɗaya daga cikin siffofinsa. Wanne zai cire masa a nan? Don ya kawo attahir mai tsarki, almutahhir mai tsarkake waninsa. To yanzu mu sa in maiƙo ya shiga cikin ruwa, wanne ne daga cikin siffofin nan guda biyu ya kau? Tsarkakewa. Yana da tsarki a ƙashin kanshi, amma ba zai iya tsarkake wani shi ba. To kullihi, dukkaninsa, walwazahi, da romo, shi kuma mai ne amma wanda an riga an sarrafa shi a cikin abinci. To wasabuni, da sabulu, walwasahi, da dotti. Dotti kowane iri ne, ba wai she kaza ba, kowane irin salte, wa nahwihi, da makamanninsa. To sai ce wala ba'sa, babu laifi, bitturabi, da turbaya, wal hama'i, jar ƙasa. A wani waje kuma zaka ga ya sa maka walham'ati, walham'ati ko? To jar ƙasa. Wasabakhati, da ƙasar kanwa.
To a nan ya saka wal khazzi. A can a wajen wasu ya sa wal ajurri ne? Na'am. Can kuma wal ajurri ko? To duka dai abu guda ɗaya ne, dafaffen ƙasa. Ma'ana ƙasa ne, amma an riga an dafa shi kaman siminti kenan. Kaman siminti. To ya ce wannan babu laifi. Ma'ana misali, ruwa ne na zaune, sai kilon siminti ya zo ya zuba cikin ruwan, ko kilo 3 ko ma nawa ne. Ka gan aka bar shi ya ɗan ɗauki lokaci, simintin kaf zai koma ƙasa, sai ya bar ruwa a sama. To ruwan za a iya amfani da shi. To ko ma kaman jar ƙasa wannan na kan hanya, in ya zuba cikin ruwa, kaga zai koma ƙasa ya bar ruwa a sama. Shine ce maka babu laifi da abin da yake asalin ƙasa ne. Ba kanwan shi kan shi ba, ƙasan wajen. Ƙasan wajen. Shi kanwa yana cirewa ruwa tahara, ba za ka tsarkaka da shi ba. To amma ƙasan wajen inda aka ɗibi kanwa, ƙasan wannan waje baya cutar da ruwa. Wa nahwi, da makamanninsa. To, faslun, sabon fasali, ya ce, idza ta'ayyanatin najasatu ghusila mahalluha. Ya shiga cikin babin najasa kenan. Ya ce, idza, idan, an najasatu, najasa, ta'ayyanat, ta ayyanu, ma'ana an ganta ƙiri-ƙiri a cikin tufafi ko a jikin mutum. Me za ka yi? Ghusila, sai a wanke, mahalluha, bigirinta kawai, ma'ana inda aka ga najasan ɗin. To fa iniltabasat, idan ta watsu ne ta ko'ina a jiki fa, baka san, ba za ka iya cewa ga nan ne kawai najasan, ka ga wani a nan, ka ga wani a can, ka ga wani ta nan. To wannan najasan ta watsu, me za ka yi? Ghusila thawbu kulluhu, sai ka wanke tufafin gabaki ɗaya, saboda ka kore shakku. To wa man shakka fi isabatin najasati, wa man shakka, wanda ya kokonto, fi isabati, ga samuwan, an najasati, najasa, to nadaha, sai yayyafa ruwa a wajen ɗin. Ma'ana kai ne ka ga wani abu a tufafinka, kai kokonto wannan abin najasa ne ko ko a'a, abin da yake a kanka sai ka yayyafa ruwa a wajen. To wa in asabahu shay'un, idan wani abu ne ya same shi, shakka fi najasatihi, yayi kokonto wajen najastuwan wannan abin, fala nadha alaihi, babu yayyafi a kansa, bi ma'ana babu komai a kansa. Kai ne kana wucewa, sai na zubo ruwa haka, zan zubar da ruwa, ban san kana zuwa ba, sai ruwan ya fantsame ka a jiki. To ba za ka zauna ka ce, kai, anya ruwan da ya fantsame ni nan, anya ba najasa a ciki kuwa? To wannan ka yi wa kanka takallufi. Sai ka yi wucewanka kawai, ka ɗauka kaman ba komai. Shine ce idan wani abu ya same ka a tufafinka, kai kokonto wajen najastuwan wannan abin, to wannan kan ba za ka yi komai ba, ba za ka yayyafa ruwa ba. Saboda kokonto kai, ba a gina hukunci kuma kan kokonto. Wa man tadhakkara najasata, wanda ya tuna najasa, wa huwa fi salati, alhalin yana cikin sallah, to qata'a, sai ya yanke sallan ne. Illa an yakhafa khurujal waqti, sai idan ya ji tsoron abin nan, fitan lokaci. Ma'ana kai ne kana cikin sallah, sai ka tuna, ai najasa na tufafinka ko najasa na jikinka. To abin da yake a kanka sai ka yanke ainihin sallan ɗin inda sauran lokaci. To in babu sauran lokaci kuma, shine a nan malam ya ce, illa an yakhafa khurujal waqti, sai idan ya ji tsoron fitan lokaci. To wa man salla biha nasiyan, wanda ya salla da najasa ɗin yana mai mantuwa fa, wa tadhakkara ba'da salami, ya tuna bayan ya yi sallama, to a'ada fil waqti, ya maimaita sallah a cikin lokaci. Ma'ana ya je ya gusar da wannan najasa ɗin, in ya cancanci sake alwala ya maimaita alwala, ya zo ya maimaita sallah ɗin. To faslun, fara'idul wudu'i sab'un, ya ce farillun alwala guda bakwai ne. Na farko, anniyatu, ƙudura anniya. Wa ghaslul wajhi, da wanke fiska. Wa ghaslul yadaini, da wanke hannaye, ilal mirfaqaini, zuwa ga tsugurguna.
Wa mashur ra'si, da shafan ka. Wa ghaslur rijlaini, da wanke kafafuwa duka biyu, ilal ka'baini, zuwa ga idanun kafa. Waddalku, da cuccuɗewa, wal fauru, da gaggawa. Ma'ana dukkan inda ka zuba ruwa ba za ka zuba haka kawai ka bari ba, sai ka ainihin cuccuɗe shi. Na'am, filin waddalku ko wal fauru? Yawwa, shine zan zo kai. To wal fauru ma'anansa shine wal muwalatu. Abin nufi ɗin shine yin alwalan ɗin a jere ba tare da ka yanke ba. Ba za ka yi kana alwala ka wanke fiska, ka yi composing appel, ka yi kira, ko kuma kana alwala ka tsayar ka je ka ɗauki wani abu ka abin nan, to wannan shi kam baya yiwuwa. Shine a nan ya ce wal fauru, ma'ana yin alwala ɗin cikin gaggawa guda ɗaya, ko ko wal muwalatu, jeranta yin alwala ɗin a jere ba tare da ka yayyanke ba. To wa sunanuhu, sunnonin alwala bai baka adadin su ba, sai lissafo maka. Ya ce ghaslul yadaini, wanke hannaye duka biyu, ilal ku'aini, zuwa ga gaban hannu nan kenan, inda shuru'i, yayin fara alwala. Kenan hannun da zaka wanke yayin fara alwala, wannan sunna ne. In ka zo na wanke hannaye zuwa tsugurgi kuma, ba za ka ce za ka tsaya a nan ba, za ka zo ka haɗe ne ga baki ɗaya tun nan hannun, domin wannan shi farilla ne. Na farko zuwa ga tsugurgi, to wannan shi ne sunna. Wal madmadatu, da kuskure baki, sunna ne. Wal istinshaqu, da sheƙar ruwa. Wal istintharu, da facowa. Wa raddu mashir rasi, da mai da shafan kai. Ma'ana in ka jiƙa hannunka, kaga za ka shafa haka ya koma baya, wannan farilla ne. To komowa da shi da za ka yi haka, wannan shi sunna ne. Wa mashul udhunaini, da shafan kunnuwa. Wa tajdidul ma'i, da sabunta ruwa, lahuma, domin su, duka sunna ne. Wa tartibu, da jerantawa, bainal fara'id, tsakanin farillu. Wa man nasiya fardan, wanda ya manta farilla, min a'dha'ihi, daga gaɓoɓin alwalansa, fa in tadhakkarahu, idan ya tuno shi, bil qurbi, a kusa, to fa'alahu, ya aikata shi, wa ma ba'dahu, da abin da ya biyo bayansa. Ma'ana in a kusa ne. To wa in tala, idan ya tsawaita fa, to fa'alahu, ya wanke shi, wahdahu, shi kaɗai kawai. Wa a'ada, ya maimaita, ma salla qablahu, abin da ya salla gabaninsa. Ma'ana kai ne kana alwalan sallan azahar, sai ka manta ba kai shafan kai ba, kai sallan azahar. Bayan ka idar da sallan azahar sai ka tuna, ai ba kai shafan kai ba. To yanzu kan she kai shafan kai, ka kuma wanke ƙafa ga baki ɗaya, ka zo ka sake maimaita me sallan azahar ɗin, domin ya ce wa a'ada ma salla qablahu, ya maimaita abin da ya sallata daga gabaninsa. To wa in tala, idan ya tsawaita, har kai sallar la'asar, ka zo kai na mangariba, kaga ya tsawaita kuma duka da alwala ɗin, ya za ka yi? Fa'alahu wahdahu, sai ka aikata shi shi kaɗai, wa a'ada ma salla qablahu, ya maimaita abin da ya sallata gabanin haka, saboda alwalansa ba ta cika ba. To sallah kuma ba ta inganta sai idan alwala ta inganta. To kasancewan alwala ba ta cika ba, ba ta inganta ba, kenan sallan da kai da wannan alwala ita ma ba ta inganta ba. Kenan sai ka gitta alwala ka sake maimaita sallah. Na.
Alal misali, mutum ya yi alwala, abin nan, sallan azahar. To alwalan ba ta cika ba. To lokacin da ya tuna ya zo, lokacin laruri ya ƙare, mu ce ko ranan, abin nan, rana zai dume, to ya zai kasance da abin
Dole zai maimaita sallah. Ma'ana tun inda ya manta ɗin, tun nan zai somato alwalansa. Idan yayi kuma ya sake ko a wani lokaci wannan kam. Ko a wani lokaci. To, wa in taraka sunnatan, idan sunna ne ya manta fa, misali kai ne ka manta baka kuskure baki ba. To a wannan fa'alaha, sai ka kuskure baki kawai, amma wala yu'idu salata, ba zai maimaita sallah ba. Saboda rashin kawo sunna a cikin alwala Yana ingantar da alwala, baya ɓata alwala, amma yana rage ladan alwala ne. To saboda haka alwalanka yana cike, sallanka yana cike, ba za ka maimaita ba. To wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta lum'a, ma'ana inda ruwa bai taɓa ba, to ghasalaha, sai ya wanke filin ɗin, wahdaha, ita kaɗai, biniyatin, da anniya. Wa in salla, ma'ana da anniyan cikita alwalansa. Wa in salla qabla zalika, idan ya yi sallah gabanin wancaninka fa, a'ada, ya maimaita sallah ɗin. Wa man tadhakkara al-madmadata, wanda ya tuna kuskure baki, wal istinshaqa, da shaƙar ruwa, ba'da an shara'a fil wajhi, bayan ya fara wanke fiskansa, to fala yarji'u ilaihima, ba zai komo zuwa gare su ba, hatta yutimma wudu'ahu, har sai ya idar da alwalansa, sa'annan ya komo ya kuskure baki ya sheƙi ruwa. Ma'ana kai ne daga wanke hannu, maimakon ka kuskure baki ka sheƙa ruwa, she ka fara wanke fiskanka, to she ka zarce, sai ka gama alwala ɗin tsaf tukunna, sai ka komo kuma ka kuskure baki ka sheƙi ruwa. A kai, lum'an ne za ka wanke, ma'ana bigiren ɗin. Ba ya ma bayyana maka ba, ya ce ghasalaha wahdaha, ma'ana lum'an ita kaɗai za ka wanke, wannan ba za ka maimaita alwala ba. Ma'ana idan ya yi sallah gabanin wancaninka fa, to a'ada, ya maimaita sallah ɗin. Ma'ana kai ne ka yi lum'a a gaban alwala, tun baka wanke ba, she kai sallah gabanin ka wanke wajen lum'a ɗin, kai sallah. Bayan ka idar da sallah ne ka ankara akwai lum'a, to sai ka wanke lum'a ɗin, ka maimaita sallan da kai kuma.
Ko ya daɗe
Ko ya jima, in dai ka tuna. In dai ka tuna, za ka maimaita. Tayyib, ya ce wa fada'iluhu, mustahabban alwala, nan ma bai ambaci adadinsu ba, sai ya jero su kawai. Ya ce at-tasmiyatu, ambaton sunan Allah, ma'ana faɗin bismillah, mustahabbi ne. Wasiwaku, da amfani da siwaki, mustahabbi ne. Wazza'idu, da ƙari, alal ghaslatil ula, a bisa wankin farko, fil wajhi, a ido, wal yadaini, da hannaye biyu. Ma'ana in dai a wankin farkon nan gaban gabaki ɗaya ya gamu, ya taɓu da ruwa gabaki ɗaya, to shikenan farilla kam ya ƙare. Dukkan abin da ka ƙara a kai ya zama sunna ko mustahabbi. Wal bidayatu bi muqaddamir ra'si, ma'ana da fara shafan kai tun daga goshi. Ma'ana ka zo za ka shafi kai, tun nan za ka fara tukunna ka komo haka, mustahabbi ne. Ya gwada ka isa ka zo ka somo tun ƙeya, ka zo goshi, ka sake koma ƙeya, amma ka saɓawa yanda ya zo a koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tartibu sunani, da jeranta sunnoni. Wa qillatul ma'i, da ƙarancin ruwa, alal udwi, akan gaba. Ma'ana ba za ka zo kana ta kwarara ruwa akan gaba, ma'ana ɗan kaɗan za ka yi amfani da shi. Wa taqdimu, da gabatar da al-yumna, dama, alal yusra, akan hagu. Ma'ana wanke gaban dama tukunna a zo a wanke gaban hagu. To wa yajibu, yana wajaba, takhlilu, tsefe, asabi'il yadaini, yatsun hannaye biyu. Ma'ana mutum zai tsefe saboda ruwa ya isa, ba zai je ya jiƙa ba. Idan ruwa bai jiƙa nan ba, to kaga an bar lam'a kenan. In an bar lam'a aka yi sallah da lam'a kuma babu sallah. Shine a nan ya ce wa yajibu takhlilu asabi'il yadaini, yana wajaba a tsefe yatsun hannaye. To saboda me? Saboda kaushinsu. Saboda kaushinsu. Wasu maluma masu sharha suna cewa kasancewa mazajen wancan lokaci masu aiki ne, ana aiki a gona, kai dai akwai aiki wanda yake sanya hannun mutum kaga ya kaushi, ruwa ba zai iya jiƙa shi a sauƙaƙe ba.
Modibbo, tsefewan kam a farkon alwala ne ya fi tasiri ko kuma in haka abin nan ne ake
In ka wato shi tsefewa yana zuwa ko a ƙarshen alwala ko kuma a wajen wanke hannu, sai ka haɗa da ainihin.
Na fari kan ka isa baka tsefe ba, in ka zo wankewa na ukun nan kana.
Na uku, domin kaga na farko na wanke hannu zuwa gaban hannu, kaga shi sunna ne. Nan wannan ba a maganansa. To yanzu kan a wanke hannu har zuwa tsugurgin nan, to a nan za ka tsefe shi don ya shiga cikin hannu. Saboda in ka bar ruwa haka, tana yiwuwa ba zai jiƙa, amma ba irin hannayenmu nan ba. Hannayenmu nan ko baka tsefe ba.
Aka ce ya wajaba nan kamar wajib ne, ya shiga cikin wajibat ba?
Ya shiga cikin wajibat.
Za ka iya ka ɗauka akan bakwai nan ta haura takwas kenan ai.
Kaman ya?
Farillun alwala.
Farillun alwala ba ya ce maka wa ina wajen ɗin, wa ghaslul yadaini ilal mirfaqaini, da wanke hannaye zuwa ga tsugurgu. Kaga nan ai ya shiga cikin hannunka. Ya shiga cikin hannunka. To amma don ya daɗa jan hankalinka a gaba, sai ce in ka zo wanke hannu fa ya wajaba ka ainihin tsefe nan. To bai yi maganan,
Ce wato kaifiyan wanke hannu.
Kaifiyan kenan.
A wanke hannun kam, in na wanke na dama, in tsefe shi tukun je na hagu, ko sai na gama duka?
Wannan kan duk yanda ka yi. Ka isa bayan ka idar da alwala ga baki ɗaya ka tsefe. Shi sa kuka ga ya kawo shi a daban. To, wa yustahabbu, an so tsefewa ɗin, fi asabi'ir rijlaini, a yatsun ƙafafuwa. Wannan shi mustahabbi ne. To, wa yajibu takhlilul lihyatil khafifati fil wudu'i. Yana wajaba mutum ya tsefe gemu alkhafifati, mara yawa, fil wudu'i, wajen alwala. Ma'ana gemu har har ana kallon fata, to wannan zaka tsefe shi haka haka, ruwa ya taɓa ƙasan shi. Dunal kathifati, koma bayan gemu mai kaushi, ma'ana mai yawa, wanda ruwa kafin ya je ya taɓa shi teba sai an yi aiki da yawa, to wannan kan ba laifi, zaka dai wanke shi ne haka kawai. Amma gemun in ba yawa kamar na wannan, mutum ya isa ya abin nan. To amma gemu mai yawa ɗin shine ce wa yajibu takhliluha fil ghusli, yana wajaba a tsefe gemun ɗin a wankan janaba, walau kanat kathifatan, ko da ta kasance tana da kaushi, ma'ana tana da yawa. Ina ganin mu tsaya a nan ko?